Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai na auri mijin Nabel. Babi na huɗu. A haka har suka iso wani 'yar ƙaramar kasuwa. Nan mai motan ya tsaya ya ce su fito a tsare musu mashin ya ƙarasa da su. Mina kam kuka ta sa, don ta gama nadama. Lalle inda kwaɗayi da wulaƙanci. Lalle ta ja ma kanta. Yasir kuma ya cuce ta. Baba Sharai ta ce, "Rufe mana baki munafuka, kukan me zaki? Duk ke kika jawo mana wannan wahalar. Kuma ki kwana da sanin kafin ki ga wani naki a wannan ƙungurmin dajin sai kin yi da gaske. Kwaɗayi dai ai mabuɗin wahala ne." Inna Lantai ta ce, "Dama wa za ta gani? Ai ba mai zuwa mata kuma. Inda na san wannan uwar tafiyar za a yi ba abin da zai sa na zo. Wannan idan ka koma ai sai ka nemi maganin ciwon jiki." Asumi ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri. Bar ni Ma'u da 'yar banzar yarinyar nan. Ban taɓa wannan wahalalliyar tafiyar ba sai." Wani carafke suka yi suka dawo suka doku da mazaunansu suna gwaruwa da juna. Dalilin shiga wani kwazazzabo da suka yi. Hakan ya yi sanadiyar yankewar maganar da Lantai ke yi. Ba ka jin komai sai salati da suke ta rabkawa. Haka suka iso wani ƙaramin ƙauye. Bakin kasuwa ya sauke su. Nan ya tsare musu masu mashin guda biyu wanda za su kai su gidan amarya. Baba Share ta ce, "Bawan Allah, ya na ga ka tsare babur biyu, ko mu daga nan za mu koma." "Ku koma ina baba, ai sai kun kai amarya ɗakin ta, ku biyu za ku hau ɗaiɗai." La ilaha illallahu ni Lantai. Yau ina mashin biyu zai mana, zai muku, ai muna har mutum uku ma hawa mashin ɗaya ake yi. Haka dai muka ƙare muka hau. Asumi kan ba ma ta bakin magana, fatan ta kawai Allah ya sauke su lafiya. Sai da suka ɗanɗana tafiya sannan suka isa. Gida ne babba mai ɗauke da ɗakuna 11. Gaba ɗaya ginin jar ƙasa ne, sai jirkar ciyawa, sai ban ɗaki huɗu, ɗakin girki biyu, sai ƙaton filin tsakar gida. Kowane ƙofar ɗaki ɗauke yake da rumfar shan iska. Duk da yamma ne lis, hakan bai hana mutane taruwa a gidan ba. Wani ƙaton tukunya na hango daga shigowar mu ana ta kwashe tuwo cikin wasu duro-duro na kwanuka. Sallama su Inna Lantai suka sake kwaɗawa, ni kam kaina na rufe cikin mayafi. Ƙalilan ne daga ciki suka amsa sallamar. Wata 'yar fibigiya ta matso ta ce, "Marabanku, kar dai amaryar tamu ce ta iso." Duk da rufe nake cikin mayafi hakan bai hana ni jin warin miyar kuka daga bakinta ba. Asumi ta ce, "Ita ce, muna ta sallama ba ku ji mu ba." Wani uban guda ta sake, nan da nan hankalin mutanen ya dawo gare ta. Ta ce, "To ga amarya sun iso." Nan fa guri ya kaure da murna da sowar isowar amarya. Jagora aka mana zuwa wani ɗaki da ba kowa a ciki. Tabarma guda biyu aka shimfiɗa, ko fulo babu a ɗakin sai turbuɗin ƙasa. A hakan wai a nan za mu kwana. Ban gama jimamin makwancinmu ba sai ga wasu mata su biyu sun shigo da wani rafkeken daro rufe da tire, suka ajiye mana da wani langa da kofi a kai suka fita. Can wata ta kuma dawowa da wasu kwanuka, wai mu zuba abinci mu ci, ga kunun zaƙi a langa. Baba Sharai ce kawai ta kula ta, mu kan kallo ma bata ishe mu ba. Asumi ta tashi ta buɗe diran ta ɗau kwanukan za ta zuba mana abinci. Kirif ta maida ta rufe ta ce, "Kai, wannan ai dawar koko aka dafa aka sa mata mai, ni kan ban iya cin wannan girkin." Inna Lantai ta ce, "Ke ƴan nan, Allah inna zo ki gani. Ai ko yau wa zai iya cin wannan abar? Ke Aminatu sai ki zo ki ci, don da alama girkin na karramawa ne, gara ki fara koyon ci daga yau. Baba Share, a zubo miki ne?" Share ta ce, "Wa ai ba da ni ba, wannan cimar a kai kasuwa. Wannan ai mutum ya ci ba zai kwana ƙalau ba. Wannan tsatsamar abin wai ruwar sirki ne ko ulsa, salamu alaikum. Tsabar takaici ma ji nake kamar na kama ki ne ta jibga yar ƙwal uba ko na huce takaici." Lantai ta ce, "Ai ba ke ɗaya ba, ni nan ji nake kamar na yi ta jibgar ta. Share, ni tunani na ma ina ta samu wannan mijin. Duk mazan da ke cikin gari ki rasa na zaɓe sai wannan mutumin." Lantai ta ce, "Wai in gaya miki tsabar kwaɗayi ya ja mata. Dama duk wanda ya hau motar kwaɗayi to tabbas zai sauka tashar wulaƙanci. Wannan fatar da kika ƙone shi ta zaman kanti, nan da kwana 2 za ki sake kamanni, dan ban yi zaton za ki samu kantin da za ki sai wani ba. Sai tsautsayi ya afku an zo ɗinke mutum a rasa inda za a ɗinke, duk fata ta yi laushi, ja'irar yarinya. Tab inna, me ma ya aike ni zama wannan dajin? Ai ƙafar ku ƙafata. Lantai ki bi suwa, ai kina nan a nan wallahi. Share, Allah sutura ke da barin garin nan sai da mijinki. Ke ni fa ji nake kamar na rufe ƙofar nan na yi ta jibgarki ko na huce takaici kawai.
Kawai ina gudun abin kunya ne da na more ki. Haka suka kwana suna yi, don duk ba wanda ya samu rintsawa. Mina kwana tai tana kuka, Asmi kam duk tausayinta take, duk da Mina ba su da kuɗi, gidansu ya fi wannan nesa ba kusa ba. Ga wata cima kamar suna gidan yari ko wasu awaki, duk da Mina ba kullum ake dafa shinkafar ba, cimarsu ta fi wannan. Lallai ina ga shinkafa 'yar Hausar ma sai ran kasuwa ake dafawa a garin ta sayarwa, don da gani ba su amfani da 'yar gwamnati. Haka Asmi ta yi ta tunane-tunane tsawon lokaci, don gaba ɗaya cikinsu ba wanda ya rintsa. Zakara na ƙwala cara kuwa suka fito suka ɗaura alwala. Jira suka yi har aka shiga sallah sannan su ma suka gabatar. Kowacce ta kimtsa tana jiran gari ya waye su ƙara gaba. Har gari ya yi haske ba wanda ya leƙo su. Suna dai jin hayaniyar mutane da ƙarar dake-dake. Cikin ƙuluwa Inna Lantai ta ce, "Wa'innan dangin mijin naki me suke nufi da mu ne? Tunda suka haɗa mu da wani wasa-wasa suka ƙara gaba, ba wanda ya kuma leƙo mu. Ce musu aka yi zama muka zo taya ki ko ƙaƙa?" Mina ta ce, "To inna, ina na sani ni, ni na ma fi ki son mu bar garin nan wallahi." Lantai, "Ki bar wani garin? Ai ke kam kin yanki tikitin zaman ƙauye da kanki, ke da ganin birni sai wani ikon Allah, ke da ganin wannan wani naki sai kin yi da gaske." Share, "Haba Lantai, ta nake zaki mata kwana 2 a nan saboda ɗebe kewa." Lantai, "Kwana 2 a ina? Allah sutura min. Ai ta yanke ta ta guntsule. In kin ganni lahira kai ni akai ba dai in kai kaina ba. Ni da wannan dajin sai dai a ban labari. Amma ke me zai hana ki zauna ki kwana biyun?" "Haba, kin san ni tafiyar nan ta ɗaga min ciwon ƙafa, dole in koma in karɓi magani." "Magani kam ai na san gidanta kika zo. Ki yi zaman ki nan za ki samu magani sosai na sani tunda ba a raba su da sassaƙe." "Ai na fi gane na can, shi yasa zan koma." Uhum, sai ki koma, kanki ake ji. Asmi kam dariya ma suke bata idan suna wannan diramar tasu. Ita yanzu tunaninta ya yi gida. Su da suka fito kai amarya su dawo sai ga su a wata uwa duniya. Abin haushi babu sabis balle a kira waya. Halama an yi ta neman su baya shiga. Yanzu kam ita ma ta zaɓu su bar wannan ƙauyen. Ga wani azababben yunwa da ke ƙwaƙularta, ga rashin wanka, ji take ina ma tana rufe ido ta ganta cikin gidansu, da ta ji daɗi. Bayan shiru na ɗan wasu mintuna, Inna Lantai ta kalli Mina ta ce, "Ke Aminatu, wai shi ɗan wulaƙancin mijin naki ina yayi ne? Tunda muka zo ba shi ba ɗuriyar kayanki, ko ba nan ne gidan da zaki zauna ba?" Mina, "Na sani. In ma nan ne in ma ba nan ba ne ba shi ya sani, don ni ba zama zan ba." "Kamar ya ba za ki zauna ba? Ai yarinya kin ga wajen zama, gara ma ki natsu ki san me kike yi. Zaman aure kika zo ba zuwa kika ki ga waje ki koma ba." Mina, "Ai ko ba abin da zai zaunar da ni a nan. Gara na koma gidan ubana, ko ƙanzo da ƙuli muke ci kullum ya fiye min wannan abincin." "Ayya, aikin makaro 'yan nan, zama ba fashi. Gobe idan kin ga mai dogon buri da kwaɗayi irin naki kya ba ta labari." Lantai, "To wai shi mijin wace duniyar ya shiga? Ni fa na ƙagu mu bar dajin nan don wannan gari sai su Mina." Mina, "Hmm, na kenan." Ci gaba suka yi da muhawarar tasu da kuma dakon wacce za ta shigo su tura ta ta yi musu kiran ango. Sun ɗau lokaci kafin wata mata ta shigo hannunta ɗauke da wani langa, ɗayan kuma riƙe da wani kwano rufe da murfin shi. Ta ajiye sannan ta gaishe su. Miƙewa ta yi ta ce, "Ga koko da ƙosai fa ku karya, zuwa anjima masu mashin za su zo su kai ku tasha." Ta nufi wajen kwanukan jiya. Tana buɗewa ta ga ba su taɓa ba ta ce, "La ba ku ci abincin ba ashe. Kun kwana da yunwa, ga shi dama ku 'yan birni ba ku iya cin irin cimar mu ba." Lantai, "Yauwa baiwar Allah, bar batun abincin nan, da Allah ki duba mana angon nan." "Babu ai kun baro shi can a gari, dama gidan da yake musu gyare-gyaren shuka da tuƙin moto, yau mai gidan da iyalan shi za su dawo. Sai nan da kwana 2 ya ce zai dawo." Tsabar mamaki ne ya sa kowa miƙewa gaba ɗaya, duban su na ga mai ba su labarin. Hannu Mina ta ɗaura a ka ta hangama baki tana ƙoƙarin kurma ihu. Rif Asmi ta rufe bakinta da dukkan hannayenta biyu ta ce, "Ke maye haka? Kar fa ki manta gidan surukai kike. Kina neman tara mana jama'a." Buge hannunta tai ta ce, "To sai me ko ba jama'a ba, to sun daɗe ba su taru ba." Sharai, "Da Allah rufe mana baki kwaɗayayyar banza, ga irin ta nan aikin jama kanki. Ku daina wannan ɓaɓatun kawai mu san mafita, mu san yadda za mu bar garin nan." Saura ya rage tsakaninta da mijinta. A daidai da ɗaiɗai suka haɗu, ke ƙarya da kwaɗayi shi ma ƙarya. Sai ku san yadda za ku zauna zaman aurenku da kuka gina shi da tubalin ƙarya. "Ai ba ma zaman zan yi ba balle na ƙara ma ginin ƙwari inna. Ko da ƙafa za mu koma a shirye nake." "Ƙafa? To gara ki ɗau wuƙa ki daɓa min kawai in san kashe ni kika yi. Ba wahala ce ta yi ajalina ba. A abin hawa ma ya muka ƙare balle tafiyar ƙafa."
Ja'iran nan kika ga na kwana ƙafa riƙe a hannuna shine don mugunta za ki ƙirƙiro da wannan zance. Ke ma kina kula ta. Ke baiwar Allah, wace ce ke a gidan nan? Ƙanwarsa ce. To waye ragamar tafiyar muke hannunta? Ku samu Baba Mantai, kishiyar babarmu, komai na hannunta. Ki mana iso cewar ga mu kawo musu amarya, za mu wuce yanzu. Bayan fitarta da 'yan mintuna ta sake dawowa ta ce su je. Nan kowa ta yafa mayafinta ta fita, don daga can sai gida, sun yi bai-bai da ɗakin Mina. Ɗakin kishiyar babar ango aka kai su, nan gyatumar ango ta zo, su Inna Lantai suka damƙa amanar ta, sannan suka ce sun fito da shirin tafiya. Bakin kasuwa aka turo aka tsaro musu mashina su biyu, nan suka yi sallama, mutan ƙauye da kara, nan aka ɗan harhaɗa musu kayan masarufi. Suna tafe Mina na biye da su har ƙofar gida. Inna Lantai ita da Asumi, Share kuma ita ɗaya, saboda ta samu sakewa da ƙafarta. Sun gama hawa Mina ɗab ita ma ta ɗare bayan Baba Share. Nan fa waje ya kaure da hayaniya, ya ga amarya za ta gudu. Juyin duniya Mina ta ƙi sauka. Lantai ne ta sauko ta mata na mahaukata sannan ta sauka. Bayan kowa ya gyara zama, mai mashin ya kunna ta ya murza ta iya ƙarfinsa ya ja ta. Sai ji kake ruf. Ashe Mina ce ta riƙe mashin ɗin. Baba Share irin ba inda za su. Nan kuma ta kurma uban ihu tana birgima a wajen tana sambatu. Wayyo na shiga uku, na cuci kaina. Madadin in samo mijin Nabal na samo mijin ƙarya. Madadin akwai ni gida mai bene ba iyaka ɗakuna sai wanda na so, ga ni na ƙare a gidan laka. Yau ga 'yan uwa ma guduna suke yi, kaicona da son zuciya. Ina ma ana komawa baya da na koma na gyaro kurakurai na. Mutanen da ke wajen ganin bata da niyyar tashi ta shiga gida yasa suka ɗaga ta suka yi ciki da ita. Su Baba Share ko ba su ma san me ya faru ba, su dai sun ɗau hanya. Har tashar aka kai su aka tsare musu moto. Sun yi sa'a har garin su za ta je. Nan suka buƙaci kuɗin moto. Sai kawai aka bar su da kallon kallo. Don ba mai kuɗi ciki Lantai da Share. Asumi ita ta biya musu, ita ma Allah ya so ta. 'Yar fas ɗin hannunta da kuɗi ciki. Haka aka loda su suka ɗau hanya. Asumi kam gaba ɗaya tunaninta na ga ƙawarta Mina. Tana mugun tausaya mata irin rayuwar da za ta yi ƙauye ba wuta ba ruwa. Ga shi ba dangi, ba su da makarantu ko ɗaya, firamare ne. Mina da ta saba da ruwan famfo yanzu sai na rafi, ta saba danne-dannen waya, ga shi gari ba wuta balle sabis. Sai dan magariba su Asumi suka iso gida, kai tsaye gidansu ta wuce, sai Inna Lantai kuma suka yi gidan su Mina. Suna shiga sauran mutanen da suka rage suka yo kansu suna musu sannu. Kan tabarma suka zazzauna, Baba Sharai ta ce, "Ku ba mu ruwa da abinci don Allah kafin ƙishi da yunwa su yi ajalinmu." Wata daga gefe ta ce, "Haba Baba, kawai ƙishirwa da yunwa ta wuni guda kawai sai ta yi ajalinku." Iye kai, ai irin wannan yanayin da muka shiga ba sai bindiga ce za ta yi ajalinka ba, iya yunwa ma ta ishe ka. Wata daga gefe ta ce, "Yunwa kuma? Mu nan muna ta ƙorafin kun ɗaga kai amarya kun samu gidan maƙo kun maƙale kuna ta da gargazar gara, yanzu kuma kya ce yunwa." Wani kallo ta bi ta da shi irin na yarinya baki san komai ba ɗin nan. Abinci da ruwa aka kawo masu. Sun ci sun yi ƙat sannan suka jero sallolin da ke kansu. Bayan sun natsu aka so jin labarin amarya da muhallin da aka kai ta. Lallante ta kwashe labari kaf ta faɗa musu. Mafi yawan su da ka kalli fuskokinsu za ka san murna suke da hakan. Suna ala ƙara maganin mai kwaɗayi. Umman Mina da ke jin su ta tausaya ma rayuwar 'yar tata matuƙa, ta kuma yi musu fatan samun sukuni da addu'ar Allah ya raba su da wannan jejin su fito gari. Gidan Alhaji Muntari. Zaman su Marka da amarya ba yabo ba fallasa, sai dai abin da ba a rasa ba. Tunda Hausawa sun ce hali zanen dutse, Mina sati guda da kai ta ba miji ba dalilin shi, tun ba ta iya cin abincin har ta koya don ta ga yunwa na barazanar aika ta ƙiyama. Gaba ɗaya yanzu nadama ya shigar mata, da ka ganta ba za ka ce Mina 'yar fara 'yar gayen da ka sani a da ba ce. Fatar da aka ƙone shi da man haske duk ya fara disashewa, kaya kala biyun da ta zo da shi da shi take gwagwarmaya. Babbar damuwarta ina kayan da aka taho mata da shi. Har yau ko tsinke ba ta gani ciki ba. Wani abin haushin ma ashe yana da mata har da yara uku. A daren ranar da ta cika sati, ranar Yahuza wanda a birni ake ce ma Yasir a birni ya dawo. Bayan ya raba ma yara oyoyo ya yi ɗakin uwar gidan shi. Ya ɗau tsawon lokaci kafin ya nufi ɗakin amarya Mina. Tana zaune ta gama cika, ƙiris take jira ta fashe.
Assalamu amarya, ba kya laifi, kin gani sai yau, ya zaman kaɗaici da baƙunta? Nan fa ya ƙara tunzura Mina. Miƙewa ta yi cikin zafin rai ta ce, "Dole ka ce haka mana, azzalumi, maƙaryaci, mayaudari. Ka rabo ni daga garinmu cikin 'yan uwana da dangina, ka kawo ni wannan tsunkurmin jejin. To wallahi ka kwana da shirin ba zama zan yi a nan." Huci da ɓacin rai ya sa ta katse maganar da take yi. Yahuza ya ce, "Ha ha ha ha, Mina 'yar birni, uwar kwaɗayi da son duniya. Sai ga ki a inda baki tsammaci ganin ki a wajen ba. Rayuwa kenan, kana naka Allah na nashi." Ya kwashe da dariya. Mina ta ce, "Ka gama duk wani dariyarka, ka rubuto min takardata don ban ga wajen zama a nan ba, gara gidan ubana. Ai auren zobe muka yi 'yan mata, ni da ke mutu ka raba. Ke da garinku sai dai ki je ki yi jarabawar da na yi ma iyayenki alƙawari da kuma zuwa ziyara." Wani tsalle ta daka sannan ta ce, "In na yarda ma kenan, tukunna ma ina kayana?" Yarda kam sai kuma na gaba, don an yi wannan an gama. Kaya kuma suna hanya, na sai da wasu na rage asara. Ai kamar wanda ya ƙara tunzura ta, nan fa ta fara zuba masifa da ashariya. Kankace kwabo mutanen gidan sun cika bakin ƙofa. Fara sosai har da gorace-gorace. Sai da iyayen gidan suka tsawatar musu, suka kuma ja ma Mina kunnen ba za su lamunci rashin mutunci da tarbiyya ba. Haka aka watse aka bar Mina da angonta. Ga dukkan alamu ta ga mutanen ba su da mutunci. Gara ta shafa ma kanta ruwa tunda ba kowa ta sani a garin ba. Asubar fari aka turo yaro ya kawo ma Mina hatsin da za ta surfe ta daka ta musu abincin gidan gaba ɗaya. Yaron na gama mata bayani ta ce, "Kai, sai ka ce wata jaka, da Allah ɗauke daga nan. Ba baiwa aka kawo muku ba." Yaro ya ɗau hatsi ya kai wa wacce ta turo shi da shi, ya zayyane mata duk abin da Mina ta ce. Ai ko kamar wacce aka tsikara ta ce, "Ɗauka mu je. Na ga yarinyar nan kanta rawa yake, sai na soke mata wannan rawar kan." Suna isa ta tsaya daga waje ta ƙwala mata kira, "Ke amarya, fito." Mina har ta fito da alamar masifa, tana ganin Baba Mantai ta yi laɗaf, dan a iya ɗan zaman da ta yi ta fuskanci duk gidan tsoronta suke ji. Ga masifa kamar me. Kika ce yaro ya dawo min da hatsi ba za ki iya ba. Ba ki iya sarrafa hatsi ba amma kin iya kwana da miji ko? Kina gani kowa ran girkin ta ita ke komai, to ke ma ba ɗaga ƙafa. Maza ɗauka ki sunkuya, ga ɗebo icce, ɗiban ruwa, wanke-wanke, share-share. Haka na sunkuya ya ɗau da ran hatsin na ɗaki ba tare da na iya ce mata komai ba, don idan na ce zan maida mata za ta iya jibgata. A ranar haka na rinƙa biyan yara kuɗi suna min aiki da wasu ayyukan. Lokacin da na zo bakin murhu haɗa wuta sai da na yi kuka da na tuna irin wahalar da Umma da take sha. Ba tsoron Allah haka na rinƙa mata ƙaryar ciwon numfashi. Uwa sarkin tausayi. Haka ta haƙura da sanya ni aikin hayaƙi ko shara. Kaicona yau ga ni ina bauta ma wasu ƙarti. Haka na tuƙa musu tuwo duk gudaji, miya ma duk gudaji. Na sha masifa kam da bala'i. Tsabar mugunta ko tausayi na ba su ji ba. Haka na ta biyan yara da ɗan kuɗin da na taho da shi, duk ranar girki na suna min hidima. Tunda kuɗin ya ƙare na cafki aiki na, ba mai taimaka min, komai ni ke yi. Bayan shekara guda, Mina ce goye da ɗanta ta zage sai jibgar hatsi a turmi take. Har wani ɗan waƙa take irin aiki ya yi daɗi. Idan ka ganta ba za ka taɓa cewa Mina matar mijin Nobel ɗin nan ba ne. 'Yar boko, 'yar gayu, ga ta inda rayuwarta ya dawo. Tunda ta je ta yi jarabawarta sau biyu ta kai ziyara gida ba ta ƙara komawa ba. Sumayya matar manya har ƙauyen ta kawo mata ziyara. Ta tausaya mata matuƙa. Ita ma ta yi aure har da ɗanta, ta auri wani mai gadi a birni. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Sai Na Auri Mijin Nobel. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. To masu jiran mijin Nobel dai kun dai ji dai. Ƙarshe ana neman mijin Nobel an je an samo mijin daji, don wannan mijin daji aka samu. Allah ya raba mu da son zuciya, amin. Yau dama ina za a samu mijin Nobel? Allah na tuba, fari dogo kyakkyawa mai hanci sisarere kai jama'a. Ga uwayen kuɗi, ga gida na miliyoya, gidaje ma da manyan motoci, fita ƙasar waje kullum. Ga ba ga su ba su yi maka kishiya, kafin su yi maka kishiya sai an daɗe. Allah da ya sa mu dace, sai mun haɗu da ku insha Allah a cikin shiri na gaba. Kar ku manta dai subscribe to Arewa TV, share and like. Mun gode sosai, ina godiya, ina ganin comments ɗinku, ina jin daɗi sosai. Na gode.